Maker Productions.
Uwar gida ce sha kundin maman bebi.
Kaji kake ji kaji mijina.
Ke da gida ke da kulawa maman bebi. Ke da gani ke da saka awa birnin kalbi. Kin zama ɗai ke na daɗa awa ƙari da rabi. Kin zama ka aka shaɗi ba a ranar girbi. Kin zama jigo a gidan nan ta cikin gurbi. Kin zama tilo ɗaya gora a cikin gulbi.
Ka zama ƴanci na masoya a cikin riba. Ka zama shakundin mai bani da na saba. Ka zama riba zinare a gurin ɗiba. Kai da gida kai kai mata mai kyan haiba. Za na faranta wa mijina ya zamo riba.
Daɗa ƙauna ni ma na daɗa miki, kuma kin yi daban, kin ɗau tuta a fagen girki. Kin ɗauke gida, kin zama mai bani na baki. Kalla miji naki na zama jayaƙi. Gyara gida sai ta gida mai ɗamarar aiki. Baki san tsoro ba, baki san tsoro ba.
Ka ji ka ji ka ƙi ka gani, mu zama jariya a maza. Duka wani aiki a gida zan yi ni ibani gaza. Zana yi ma wankin kayan ka na diddirza. Dukkan tarbiyyar 'ya'yanka ba zan ruguza. Randa na saba maka zambe ka ina tuba. Baby ta tashi tana kuka.
Kuma gashi kina girki.
Kada ka ɗagan aiki.
Yar mu tana raki.
Kyale ta mijin kirki.
Ni dai bari na yi karɓar ki.
Wasu za su yi mamaki.
Tausayin ki nake ji matata dan kina a fama.
Ya ta ƙira auta haƙuri zan ji da babanki.
Zauna ki ga har ta yi shiru tun da ina a girki.
Ka ɗaura gamar duba gida ne kwa ina ɗaki.
Mata ta ƙwarai dole miji za ya ji tausanki.
Mun ɗau ɗamarar duba gida ni da mijin kirki.
‘Yata da kike ba wa kula har na ji tausanki.
Yau ka zama jayaki.
Ba zan zama macuci ba.